Zuwa ga wani bawan Allah da ke zuwa taɗi a wajen wata a ƙofar Mazugal ta Kano cikin baƙar mota Toyota mai farin gilashi da lambar Legas. Ko a ranar Juma'ar da ta gabata cikin wannan azumin, bayan shan ruwa kaje sanye da farin kaya kana murmushi, ita kuma ta saka a baya baki. Na zaɓi rubuto maka wannan wasiƙa ne domin ka taɓa ganin mu zaune ka tambaye mu hanya, muka nuna maka, ka ɗauko kuɗi ka rarraba mana. Da farko dai, gidan da kake zuwa taɗi wajen yarinyan ba gidansu ba ne, gidan ƙawar ƙanwar kishiyar mamanta ne. Domin idan akwai inda talauci ke zaman dindindin, to gidansu ne na ainihi. Eh, da gaske ne yarinyar da kake zuwa wajenta tana kama da ɗiyar masu kuɗi har a fatan jikinta. Hakan kuma baya rasa nasaba da kayan daɗin da take lashewa a wajen irin ka har ta samu na saka kaya mai tsada. Na biyu, bisa lissafi kai ne na tara cikin masu zuwa wajenta. Monday to Sunday kowace rana akwai mai ita, kuma kamar shan magani, wani da safe, wani da yammaci. Kowane manemi kuma akwai inda take faka shi kusa da gate ɗin gidan wasu. A ƙarshe, alamu ya nuna kai an saka maka ranar Juma'a da yammaci, don haka domin tabbatar da maganganun da na rubuto maka, ka zaɓi wata rana ko da safiya ko da yammaci ka shigo, sannan ka kira lambar wayar da zan rubuta maka a ƙarshe. Zan nuna maka ɓoyayyen aikin hawainiya. Naka wadda ka taɓa baiwa kyautar tuƙi a ƙofar Mazugal a daren wata Juma'a kafin fara azumi. Da me za mu kira wannan marubucin? Mu haɗa comment section.